Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah, kamar yadda muke muku alƙawari a koyaushe muke kawo muku program da ni Musbahu Kano YouTube da abokin aiki na Aliyu Muhammad da kuma wato Ali mai duniyar dambe, shi ma wanda muna tare da shi yana kula da kyamarorin mu gabaki ɗaya a wannan lokaci. A yau za mu gabatar muku da wannan program wanda muka saba muke yi duk sati. To yau dai muna tare da Labaran Ɗan Gwamba da Waziri. A wannan lokaci zan ba abokin aiki na Aliyu Muhammad shi ma dama da abin da zai ce a wannan program da za mu ɗora.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mu tattauna, wanda muke tattauna a duk sati, wato ranar Alhamis kenan ta ƙarshen mako. A wannan rana ta Alhamis wanda ya daidai da 1 ga watan 1, 1 ga watan 2 shekara ta 2024, muna tare da manyan baƙi a wannan zaure namu, wazirin wato Labaran Ɗan Ƙwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, da kuma wazirinsa Labaran ɗan da kuma wazirinsa, wato za mu ce waziri kenan. In mun zo kai tsaye za mu ji sunansa inda zai gaya mana sunansa, wanda ƙila masu kallo wani wasu ma ba san sunan waziri ba, ana dai ce masa waziri ne kawai. To muna tare da su a wannan shiri namu. Masu kallo, idan kuka biyo mu kai tsaye a wannan tashoshi namu, Damben Mazaje TV da Yara Tattabatar Gaskiya, sai Musbahu Kano da kuma Duniyar Dambe, sai Damben Najeriya. A shi za ku lalubi wannan tattauna da za mu yi da kuma Labaran Ɗan Ƙwamba da wazirinsa, sai Damben Sport, duka za ku lalubi waɗannan shirarraki da kuma ƙayatattun wasanni na dambe da muke kawo muku a duk sati a kuma kowace rana. To ga mu tare da manyan baƙi. Labaran Ɗan Ƙwamba da kai da wazirinka, barkanku da shigowa wannan zaure.
Barka ka dai, Malam Ali.
To Musbahu, ban san ƙila ko kana da saƙo wannan satin ko dai baka da saƙo ne. Kafin ka san a al'ada da muna faɗo saƙonni waɗanda aka turo wa 'yan dambe a kowanne mako. To ban san ƙila ko kana da saƙo a wannan satin ba, in baka da saƙo sai mu je kai tsaye.
Gaskiya ne. Eh, akwai saƙo wanda ya gabata wanda muka bayar. Akwai Alhaji Nasiru daga garin Saudiya wanda ya turo da kuɗi, wanda ya ce aka ba wa wato Alasan ₦5,000, sannan aka ba wa ainihin ya ce a ba ɗaya Ramadan ma 5,000, shi ma an ba Ramadan 5,000. Yanzu wanda ya rage a ƙasa wanda za mu ba, ya ce a ba ɗan Messi shi ma ₦5,000, da kuma Yusuf Makaɗi na Legas, wanda su ne dai har yanzu ban sami haɗuwa da su ba ko da ta wannan, amma muna ta ƙoƙarin yanda shi ma Yusuf za mu yi program da shi a bashi wannan saƙo. Ina ji dai saƙon da ya ɗan shigo a cikin wannan satin kenan.
To Musbahu, akwai saƙo wanda daga jihar Neja, wato wannan gari da ake ce masa, akwai saƙo daga jihar Neja, wato wani Alhaji Muhammad Sani Kamai daga Mariga ta jihar Neja, wanda ya aiko da ₦3,000, ya ce a bawa Autan Mamman ₦2,500, ni ma in ɗauki ₦500. Alhaji Muhammadu Sani Kamai daga jihar Neja. Kuma Musbahu, ka san wani abu, wani abun ban dariya da ban sha'awa? Ya ce wai ka san wai ni maci kuli ne. Wai ni macin kuli-kuli ne. To zai aiko min da kuli-kuli rana ita yau.
To.
Ka san da mutanen Neja akwai cin kuli ko?
Eh, a su ma ƴan Neja dama suna da cin ƙuli kenan.
A Neja wanda ga mutanen Neja cin kuli ne.
Eh.
To ya ce zai aiko min da kuli-kuli daga Neja rana ita yau, za a kawo min takakkiya tun daga Neja, tun daga Murga.
Eh.
Za a kawo min kuli-kulin nan har nan Marbanya, ya ce saboda ya san wai in ina cin kuli-kulin nan harshe na fi fita.
Gaskiya ne. Eh.
To ya ce yana jin daɗin wannan tattauna tamu, don haka ya aiko da ₦3,000, ya ce a bawa Autan Mamman ₦2,500, ni in ɗauki ₦500. Alhaji Muhammadu Sani Kamai daga Mariga ta jihar Neja, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarka albarka, Allah ya sa kuma a rabu da iyaye lafiya.
To amin. Amin summa amin.
Idan akwai yara, Allah wato ya sa yara su zama masu tarbiyya, kuma Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya.
Amin.
Musbahu, to za mu tafi wannan tattauna kai tsaye kenan.
Za mu tafi kawai kai tsaye.
To Alhaji Labaran Ɗan Ƙwamba, kuma ma kai da farko za ka yi wa masu sauraro wato sallama, amma kafin ma kai sallama akwai saƙonni fa na wani saƙonnin na yabo ne, wani saƙonnin kuma na nasiha ne na a gyara.
To. Na'am.
Ka san duk masoyinka shine zai in ya ga kana yin wani abu yake ganin shi a wajensa ba daidai ba ne, zai yi magana saboda kuma ta hannunmu ne suke samun dama na su yi magana domin a gyara wani abu da suke ganin su a wajen suna ganin kuskure ne.
A gyara. Ƙwarai kuwa. Eh. To ai To ai shine soyayya ba wani abu ba.
Kuma akwai yabo.
Shine soyayyar ai.
Haka ne. To za ka yi wa masu kallo sallama irin ta addinin musulunci.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Kamar yadda aka saba, yau ga mu Allah ya kawo mu wannan fili na tattaunawa. Don haka Muna a shirye da ku masoyanmu idan kun ga mun yi wani abu wanda ba daidai ba. Mutum in har yana ƙaunar ka ya ce wani abu kaza da ka yi bai yi ba gyara, wallahi baka da masoyin da ya fi shi. Don masoyinka shine ke cewa ka gyara. Maƙiyinka shi fatan yake duk abin da za ka yi ka yi kawai, in ma dagulewa za ka yi ka dagule. Don haka irin waɗannan saƙonni da ake cewa mu gyara kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, wallahi mu muna jin daɗin kuma muna godiya ga masoyanmu.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To Waziri, na san duniya dai tana jin Waziri, Waziri, Waziri. Wasu ma ba su san cewa wai Waziri meye sunan Waziri na gaskiya ba.
Sunana na gaskiya Ali Muhammad, sunana Muhammadu Sani.
A kace sunan mu ɗaya kenan. Eh.
A'a, kai ya faɗa Ali Muhammad, sunansa Muhammad Sani ko?
Sunana Muhammadu Sani.
Eh, okay, Muhammad Sani sunanka.
Yawwa.
To Waziri, kun ji sunan Waziri Muhammad Sani. To Musbahu, bara mu tsallaka kanka. Me za ka fara mana da shi a wannan tattaunawa?
To masu kallon mu da sauraron mu, kun saba kuma mu ma mun saba kamar yadda muke kawo muku kuma kuke biyo mu a koda yaushe. To alhamdulillahi, a wannan lokaci kamar yadda muke muku shimfiɗa da wannan program da za mu fara. To a Labaran Ɗan Gwamba, zan fara da kanka.
Masha Allah malam Musbahu.
Mai gayya mai aiki. A wannan tattaunawa, Alhaji Labaran, a gurguje akwai wani bawan Allah ana ce masa Ɗanladi Muhammad. Ɗanladi Muhammad dai wanda yake garin jihar Kano, wanda ya ce a gaya wa Labaran Ɗan Gwamba yana jin daɗin waƙen Labaran.
Na'am.
Ya ce wallahi wani zubin idan aka ce yamma ta yi, idan bai ɗauko waya ya kunna ya ga damben Maraba ya ji waƙar Labaran ba, bai jin daɗi.
Gaskiya ne.
To sai ce amma akwai shi yana da ƙaguwa.
Na'am.
Me ƙaguwa? Ya ce idan ana dambe an sa fi wasan dambe ana yi a tsakiya, in aka yi kisa yana so a yi sauri a ɗora wani. To kuma a al'ada a ƙa'ida yadda ake yi, wai idan an yi kisa har sai an makaɗi ya kewayo za a zo a kuma sa a ƙara yin wani wasan. Wai shi tsayuwar nan ce baya so, shi ne ce idan Labaran ya je ya sauri ya Labaran ya ba da dama ya dawo a kuma sa wasa a ci gaba a yi. Wai in Labaran ya tafi yana ɗan tsayawa ya daɗe ya ƙi dawowa har lokaci ya tafi ba a yi musu wani damben kirki ba da waye da sauransu.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
To wannan dai saƙon da ya turo na ce in Allah da za mu yi program da Labaran, kuma insha Allah Labaran zai ji.
To.
Labaran me zaka ce masa?
To a gaya ma mai gida Ɗanladi insha Allah za a gyara a wannan ɓangaren, yana da gaskiya. Kuma insha Allah za a gyara. In Allah ya yarda za a yi masa kamar yadda yake so in Allah ya yarda. Muna kuma godiya ga irin cewa wane ka gyara ɗin nan yana da daɗi fi sabilillahi ga mai kula, amma mun gode Malam Ɗanladi, Allah ya saka da alkhairi. Yawwa.
To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, Waziri Muhammad Sani kenan, shine wazirin Labaran Ɗan Gwamba a wannan tattaunawa za mu ce da muke wanda muka yi ranar Alhamis duk sati.
Na'am.
To bara mu je kan Waziri. Waziri, na san kusan za mu ce a wannan shiri namu kai baƙo ne.
Ali Muhammad.
Ba kasafai muka cika ba mu taɓa gayyato ka a wannan shiri ba.
Wannan gaskiya ne. Sai yau.
Me za ka ɗora mana da shi kafin mu zo ga ƙila wasu tambayoyi da aka yi maka?
To Ali Muhammad, ni dai abin da zan ɗorawa, ina gaya ma masoya na al'adar gargajiya masu bibiyan mu suna ganin abin da muke yi, kuma sai in ƙara maimai abin da mai gida na faɗa. Kaga shi sha'anin wasa sha'ani ne wanda mai daɗi mai gamsarwa, saboda baka zuwa gidan dambe ka ce ka dawo a'a wa cikin ɓacin rai, a'a za ka je ne ka ji daɗi ka ji annashawa. To muna fatan waɗanda ke bibiyan wasanninmu da waƙoƙinmu muna musu alfahari, muna jin daɗi, muna godiya a wurinsu, muna gode musu. Sannan lokacin da wancan magana da Labaran ya yi, ɗan ci ma Labaran albasa ko da ɗan kaɗan ne. Shi wancan da ke cewa a bi sauri a dawo, to abu biyu ne ya ƙunsa. Mawaƙi yana da al'ada ɗaya, idan bai ɗan je ɗan tuntuɓi masoyin shi ba, idan ya saurin dawowa kaga ba kuɗi a cikin jikka, kuma ana sallah ne da lada.
Ana neman na miya na kayan miya ko?
Ko ba haka ba? Kaga shi yana ganin can ba a gyara ba, mu kuma muna ganin idan muka laƙe da abin da yake nufi mu ma ba za a gyara mana ba. Ko ba haka ba? To kaga shi masoyi abin da masoyi wani ɓangare za ka yi mai daidai, wani ɓangare ba za ka yi mai daidai ba. To ka ji dalilin da yasa muna ɗan ba da wannan delay ɗin, saboda karɓi ₦10, karɓi ₦50, karɓi ₦100 sai ka sa cikin jikka. Idan an taya yare da bayan ka ba za su yi kuka ba. Amma idan ana tashi ɗin nan a ce a yi zagaye a dawo, wani na son baka tsaya ba, kaga akwai matsala. Amma kuma gyara kayan ka yana da daɗi, idan mun taɓa nan wani ɓangare sai mu dawo, wani ɓangare an kai kisa mu je kuma mu ɗan ga yayi daidai. Kaga
Wazirin Labaran Ɗan Gwamba Muhammad Sani kenan. Akwai Baba Idris daga jihar Kano wanda ya yi comment a kanka, ya ce Shi yana jin daɗin yadda kake kiɗa, ya ce tun yana Kano yana shigowa gidan dambe kuma yana kallon yadda kake kiɗa, kuma musamman waƙa kana da ƙoƙari wajen in kana waƙa ma wajen ka haɗa dambe. Ya ce to amma ƙorafinsa guda ɗaya a kanka shine wani sa'in za ka ga in ana dambe, wai maimakon ga in ana dambe bai kamata a ce ana dambe ana kiɗan kuma wani wanda shi ba dambe yake ba, wai kamar yana ɗaukar hankalin 'yan damben. Idan misali maybe ba zan tambaye sa ba, in ana cikin dambe misali dambe da wannan ɓangaren misali kudu da arewa, in ana dambe ana fili a dambe a cikin fili, wai bai kamata a ce an ɗauko wani ɗan dambe daga waje wanda shi ba dambe yake ba, kamar zai ɗau hankalin waɗanda suke damben.
Eh, kuma gaskiya ne, Ali Muhammad ya faɗi gaskiya a nan wurin. Mun a nan wurin na yi kuskure, saboda a al'ada, har ga Allah, a al'ada idan ɗan dambe na dambe ba maganar kiɗa, ko ba gane ba, saboda kwaɗayin mu ne irin na makaɗa. Kana ganin wani zai ɗan shigo ne, wani ɗan kallo, in ka ji mun canza waƙa wani ɗan kallo ne ya shigo, mai son ko da ɗan baiti kaɗan ne a mai na masoyinsa, sai ka karɓo ₦10 ka zo da ita. Dalilin da yasa ka ji muna wannan baiti, amma kyawun ɗan dambe idan ya wahala kamin ya ce an busa mai ruwa, kai mawaƙi ka ɗauko shi ka tada shi, ko da ya gaji ba zai nuna ya gaji. Gaskiya ya faɗa.
Haka shi ma ya faɗa.
Gaskiya ya faɗa.
Ali Muhammad.
Na'am.
Bari in ɗan yi sharhi akan wannan maganar. Alhamdulillah waziri, kamar yadda ka faɗa, bari mu tura mai gayya mai aiki, wato Haji Labaran, ya mana ɗan fashin baki akan wannan.
Uban gayya ba? Eh, kai mana fashin
Haji Labaran, mun ji waziri ya ce a al'ada idan ana dambe tsakanin wani da wani ba za a ɗauko wani ba. Labaran, muna so ka mana fashin baki akan wannan.
To ai abinda annan Malam Musbahu da kai Malam Ali. Fi sabilillahi, idan ka'idar dambe ake bi, da zarar an ka ce an taka dambe tsakanin Gurmaɗa da arewa ko tsakanin Gurmaɗa da kudu ko tsakanin arewa da kudu, ga mazan da za su duka dambe nan a fili, bai dace a yi tambari ko ɗaya ba. Yana da kyau a saurara, a bar mai anasu mai ya faɗa damben wane da wane, wane da wane, har a ga cewa an yi turmi na ɗaya. Sannan in an kai turmi na ɗaya a wannan lokacin na daidai ka ɗauko wa'annan 'yan damben, ka ɗauko mutum ɗaya ka ɗan taɓa shi ka zuga shi, shi ma wancan ka ɗauko shi ka zuga shi. Idan suka koma za su iya wa 'yan kallo abin da suke so. To amma ana wata ga wata ne. Lokacin mu kuma da mun ka hangi wani ya shigo, kuma ko ɓangaren kudu yake ko arewa yake ko Gurmaɗa, to in ka ji mun ɗan yi baitin nan ɗaya biyu don mu sanar da zuwan shi ne kuma mu faranta masa rai bisa ga mun ga wane ya shigo. Shi ne sa muka ɗauki waƙar wane kuma muka ambaci wane, amma kuma in an ka duba ba dogon abin muke bi ba, baya tsawo.
Haka ne.
Baya tsawo. Muna yin wannan ne ba don komai ba, don a gane cewa wane ɗin shi ne ya shigo, shi kuma wanda ya shigo ɗin zai ji daɗi cewa lallai wane yana kule da ni. Abin da dalilin da ya sa muke wannan abun kenan. Insha Allah.
To masu kallo, kai tsaye muke tattaunawa da waɗannan manyan baƙi a wannan zaure namu. Alhaji Labaran ɗan Gwamba Gala, wato sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa kuma galadiman makaɗan dambe a jihar Kano. Sai kuma wazirin sa Muhammadu Sani, wanda ke duniya ta san shi ne wazirin Labaran ɗan Gwamba. To Alhaji Labaran ɗan Gwamba, akwai wani Jibrin Ibrahim shi kuma daga Port Harcourt.
Na'am.
Jibrin Ibrahim daga Port Harcourt, wato jihar Port Harcourt ɗin ke jihar Rivers kenan ko?
Eh.
Shi ma ya kwame ya ce shi a duniya yanzu ya ce in aka cire hassada, abin da kalmar da ya yi min kenan, ya ce in aka cire hassada, ya ce duk makaɗan damben Najeriya yanzu babu wanda ya kai Labaran ɗan Gwamba. In dai kiɗan dambe ne, a kiɗa dai wanda za a san cewa namiji ake wa kiɗa, to Labaran ɗan Gwamba ne makaɗan dambe, wanda shi kuma ya ce musamman waƙar nan taka ta wanda yake cewa kake waƙa kana cewa Na ta sanin kwarkwada ne, wanda kake cewa ba ni son
Na kwarkwada.
Inda nake cewa ni ba na son mutum in bai ra'ayina.
mutum Da Allah ka rera masa waƙar nan ma ko da minti da ya
Amma ita ma na taɓa rabona in ci abina, a yau da gobe shi da ina muka kuka. Da gwamba yau da gobe mai kare muna kwana. Don haka ni ba ni son mutum in bai ra'ayina. Aiki da hankali shi na yaka daɗi. Dan gwamba in babu hankali san baya da daɗi.
Alhaji Jibrin daga Port Harcourt, Labaran ya ce abin da yake masa daɗi, yana jin daɗin wannan waƙa.
Na'am.
Ya ce amma abu ɗaya ne shi ma yana so, ya ce dan Allah, ya ce ba dan shi ba. Ya ce dan Allah, dan Allah wai a gyara. Ya ce saboda shi baya so ma ya ga wai in ana dambe A yi turmi ɗaya, turmin nan ba ƙa'idar dambe turmi uku ne, ƙa'idar dambe turmi uku ne, kuma ƙa'idar dambe minti 3 ne.
Masha Allah.
Ya ce amma wani sa'in za ka ga wai minti ɗaya tal, wani sa'in minti ɗaya ma baya cika, sai a ce a raba. Ya ce wai in ba a wahala ba waɗanda ba baya faruwa.
Ba a gane gwani.
Ba a gane gwani.
Gaskiya ne.
Ya ce ku makaɗa ku ne za ku tsayin daka kan wannan, ku ce sai an dawo da wannan dambe ɗin, wannan wasa, ya ce dambe turmi ɗaya, wani sa'in turmi ɗaya ma ba a yin cikakken minti 2.
Gaskiya ne.
Minti ɗaya ma ya ce ba a yi sai a raba dambe. Ya ce ba za a gane gwani ba.
Ni sunan bawan Allah?
Eh, Jibrin daga Fatakwal.
To Alhaji Jibrin, mun ji ƙorafinka kuma na ji ƙorafinka, da yardar Allah za a gyara. Sannan kuma za mu haɗu da lafari, za mu gaya masa gaskiyar magana, saboda kaga lafari shi kuma shine ke da hakkin dambe, a yi kaza, a bar kaza, an yarda da kaza, ba a son kaza, ana son kaza amma ba a son kaza.
Ka ce dai labaran za a gyara tsarin.
Za a gyara tsari.
Kundin abun
Za mu zauna da mu da lafari da ƙungiya baki ɗaya, shi kamar shi Idris za mu zauna da shi, za a shirya dokoki waɗanda ya kamata a yi a gidan dambe. Don komai ake a duniya idan har babu doka a kansa To kamar aikin banza ne.
Ba zai yi ba. Haji Labaran.
Na'am.
A cikin wannan kalma da kai ta waƙa, akwai wata kalma guda ɗaya wacce nake so ka yi wa masu saurare fashi a kanta.
Na'am. Na'am.
Ka ce ba ka son mutum in baya ra'ayinka.
Na'am.
Na ga da yawa so tari za ka ga mutane da yawa, wani in yana son ka, wani baya son ka. Kuma sai ana tunanin cewa a duk za ka iya haɗawa duka ka so su, amma a nan a fili ka fito ka ce ba ka son sa in baya a ra'ayinka.
Wai dan Allah.
Ya wannan abin yake?
Dan Allah kai malam Musbahu, yanzu kana son wanda baya ra'ayin ka to karara baya son ka, kai kuma ka so shi, kai kana so?
A'a, a'a, kanka nake da.
Ai magana ke da Malam Ali, kai
Ka san ba kawai ba Hausa yake da shi.
Eh, bai da Hausa, gaskiya na gane.
Ai ka ji ga ai ba Kano shi ai kaga ba Kano ya fi ɗan Kebbi Hausa, ya fi Basakkwace Hausa, ya fi ko duk inda kai ka bi dai ba za ka sa ba Hausa ba Kane ka haɗa ta da sauran
Gaskiya ne.
Wai ka san Kanawa an ce asalin su maguzawa ne.
Maguzawa ne.
To aka sai sama.
Shi ai labaran yaron mu ne, tunda kaga shi labaran masunci ne. Ko ba haka ba? Eh, saboda shi kaga labaran a nan bai zai magana ba, kuma yayi magana to shi masunci ne.
Kana kuri da yuka fa ga ko yuka ba ka da iya. Kuri da yuka.
Waziri, wannan shi wannan Jibrin din kuma still ya ƙara dawa kanka.
To.
Ya ce kiɗan dambe. Ya ce in babu kai ma, in aka ce yau ka yi tafiya babu kai. Ya ce shi kansa, ya ce ba fa ni na faɗa ba. Ya ce shi kansa Labaran kamar bai jin daɗin kiɗan. Ya ce ai sai ka ɗauko kiɗa ne sannan Labaran yake ɗauka shi ma. Ya ce yanayin kiɗan kaɗan, musamman ya ga kun tashi tsayan nan kuna doka na, ya kamar za ka cinye ganga kai kaɗai. Ya ce to amma kai ma yana so in akwai wani gyara, bai faɗa min gyaran ba. Ya ce in akwai wani gyara da wani ƙoƙari, ya ce ka ƙara ƙarawa a cikin aikin da kake yi. Shi wannan Alhaji Jibrin ɗin.
Alhaji Jibrin, ina godiya, na gode. Sannan maganar da yake cewa wai in bana nan kiɗa baya nan. Ai shi Labaran uwa ne gare uba ne gare mu. Ko? Kaga ni kuma ina zaman ƙani gare shi. To duk abin da zai faɗa a harkar waƙa, idan ai mistake ni zai waiwayo ya duba. Haka ne? To kaga ko dole ne in bana nan ba zai ji daɗi ba, saboda da hankalinsa da hankalina duk abin da zuciyarsa za ta yana sa tsammanin da cewa ƙwaƙwalwa zai ɗauka, saboda mun taso muna yi.
Haka ne.
Kaga ko su wayannan duk abin da ake nufi su ba ta su yake yi ba. Kaga ko ni kuma dole in mai da hankali na akan shi.
Haka ne.
To shi yasa to in bana nan duk abin da yake son a yi mai, in dai bana nan sai dai yayi kawai, saboda ka san ita sana'a sana'a ce taka ce.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Eh, Musbahu, kafin mu ci gaba da wannan shirye-shirye namu, za mu ɗan ratse kaɗan domin mu ɗan gaya wa duniya wasan da za a yi wannan satin. Ga dai makaɗan masu makaɗan mazan ko su suke haɗawa. Mu namu mu ɗauka ne mu yaɗa duniya. Za mu ɗan ratse domin mu ɗauko wasan da za a yi wannan satin. Ka
Za mu ɗan kauce kaɗan kenan. An ka ce fa ratse, ka san an ce ba Hausa ba ta ishe ka ba, ka ce Hausa ta ishe ka. Duk inda ka ce za ka ratse.
In ka ce In ka ce
In ka ce za ka ratse fa. Dole ka ce za ka ratse inda zai ɗauki Hausar daban kenan. A to inda za mu ɗan waiwaya wani guri za ka ce.
Ba zai koya.
Eh, zan koya wa Hajji Labaran. Duk da kai yaron mu kake Labaran. Za mu ɗan waiwaya wani gurin za ka ce. Kada ka za ka ratse.
Za mu ɗan ratse sai mu ɗauko wasan da za a yi wannan satin. Ka san dambe gaba ɗaya yanzu kuma ta tattara ina ta dawo Maraban Nyanya, inda kowa dai ya sani ba inda ake fafata dambe sama da Maraban Nyanya. To za mu ɗan ratse kaɗan mu ɗan ɗauko wasannin da za a yi a wannan sati a wannan gidan dambe da ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya a ranar Lahadi 4 ga watan 2 shekara ta 2024.
A wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Eh, Alhaji Labaran ɗan Gwamba, Musbahu, wani wasa za a yi wannan satin ne?
Eh, alhamdulillahi mun ji daɗi da manya-manyan wasanni wanda aka tanada wanda za a buga a wannan gida, don akwai babban dambe na farko wanda aka ce za a buga tsakanin shi wannan yaro Alhassan Shagon Bagon 'yan sanda da shi da Autan na Aisha, wanda damben nan an yi shi Eh, an yi shi so ɗaya, an gwada kwai da kwai ake ta ko Eh, an gwada kwanji, an ga yanda aka yi wannan turmin, amma yanzu ana sa ran wannan Lahadi za a kuma maimaita wannan dambe.
Zafi da zafi kenan. An gwada kwanji.
Sannan aka ce ga ɗan Aliyu ɗan Shago, shi ma za su kuma maimaitawa da shi da garkon yayan Tarasa, wanda garkon yayan Tarasa ya samu nasara jiya, ya bige shi.
Ya buge shi jiya. Eh.
To amma ana sa ran za a kuma
A ka sha'afa Musbahu.
Na'am.
Dan Ali da Ilele ne.
Au, dan Ali da Ilele ne ko? Okay, to dan Ali da Ilele wanda za a fafata wannan wasa.
Eh, ka sha'afa.
Ga dai wasanni nan da yawa daki daki wanda za a yi a cikin wannan gida, kuma muna fata insha Allah rabbi masu kallo ku biyo mu don ku zo ku ga yadda za a kaddamar da wannan wasa a gidan Idris Bambarewa.
To bara mu je kan mai gayya mai aiki shi Alhaji Labaran ɗan Gwamba. Ai Alhaji Labaran, ka ji wasan da za a yi. Wani alƙawari za ku wa masu kallo gobe ranar Ladin nan wanda ya je da 4 ga watan 2 shekara 2020?
Na ji.
Ku ne dai masu haɗawa.
To alhamdulillah Malam Ali. Na farko dai kaga Allah ya kaddara muna da ɓangaren nan uku, kowanne muna da su a ƙasa. Na farko muna da ɓangaren arewa, muna da na kudu, muna da na gurmaɗa. To kuma da yardar Allah dai insha Allahu muna da wasanni da waɗanda an ka sa kuɗi da waɗanda ma ba a sa kuɗi ba. Muna da wasannin da za a yi sama da 20 haka insha Allahu. Kaga dai su na kuɗi akwai wasa guda biyu. Akwai Alin ɗan Shago da Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji. Sannan akwai Autan na Aisha da Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda.
Garkuwan Bahagon 'yan sanda wanda an gwada kwanji ma.
Wanda an ɗan gwada, an ɗan fara ganin inda za ta yi.
Eh. Eh.
To ranar Lahadi muke son a yi ta uwa uba.
A yi ta ta ƙare.
Mai ragon bara ya yi kaya.
Gaskiya ne.
Wannan gasar ƙarfi ta wa'annan mutum kusan uku, sai kuma garkuwar kurma da shi da garkuwar dunan bata jimu ba.
Dunan bata jimu ba, eh.
To kaga wannan dambe shi ma dambe ne mai zafi.
Duka ba mai kisa.
Waɗannan dai guda uku kowane dambe ne wanda ya zama to kowa na iya buge kowa.
Wannan gaskiya ne.
To don haka muna da dambe kafin a yi wa'annan dambe muka muna sa ran muna da dambe 17 wa'anda za a yi kafin a yi wannan. Kaga muna at least muna da dambe 20 ƙasa insha Allah.
Alhaji Labaran ɗan Gwamba, ka san abin da ke ban mamaki?
Na'am.
Wannan yaro Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda.
Na'am.
Ba'are ne. Amma ko ya taɓa zuwa Maraba dai ya daɗe bai zo Maraba ba.
Ni gaskiya.
To sai ya zo da yunwar dambe. Wato jiya sai nake ganin shi kaɗai kamar zai ci mutum.
Ai akwai dalili.
Shi kaɗai ya zo kamar zai cinye mutum, shi kaɗai yake je ya kama wancan dambe ya kama wannan. Wato kaga wannan dambe kenan tsakaninsa da Autan na Aisha dambe ce wanda gaskiya sai dai an tashi.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai to.
Eh, Musbahu, ban san ko za ka ɗan taɓo mana tunda Waziri ya ɗan fi kusa da kai. Ban san ko za ka ɗan zunguro mana shi ta nan ɓangaren ba.
Eh. To Waziri, ga wannan wasanni kamar yadda mai gidanka Labaran ya yi jawabi a ciki.
Eh.
Duk da irin gudunmawarsa da ya faɗa wacce shi ma zai bayar.
Ni gudunmuwa ta Ni gudunmuwa ta a ranar Lahadi 'yan kallo za a ba su ganga.
Ko kuma da taka kai ma? To, eh. To. Ta, eh.
Na musu alƙawarin wannan, shi kuma Labaran ya musu alƙawarin waƙa. Su saka ido masoya su ji ganga, sannan kun bar wani abokan ɗan Sama'ila da Ushu dan ban ana yi.
Ana yi.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya.
Haka ne.
Akwai boka da Mushu gaskiya da boka ma yana gari.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Boka ma yana gari wanda za a yi.
Damben mai kyau ne.
Waziri.
Insha Allah.
Eh?
Da mai gida Labaran, kuna sauraro na?
Eh.
Akwai wani bawan Allah da ya ce wai kuna yin magana da kalangu, wai ya wannan mutum yake?
Haka ne.
Eh, gaskiya ne a kai ko Malam Musbahu.
Haka
Eh, kamar yanzu ka kaɗa, saboda ni a jiya na ɗan yi ga wani zahirin wani abu. Akwai wani ɗan kiɗa da na kai da kalangu, na ga Labaran ya tafi ya yi wani abu yawa, na ce ah, sai nake mamaki ban ga ka ɗaga baki ka ce Labaran kaza ba, amma da kalangu na ji ka yi ka abun nan.
Eh, to ai
Wai ya me ainihin wannan sirrin ne?
Abinda asirin nan tun da kaga yau da gobe ne ai za mu kira sunansa kuma mu gaya mai abin da yake so kuma shi ya sani.
Da kalangun?
Da kalangun.
To.
Eh, ai ka san lokacin da kake mamaki lokacin da ya je wurin wani masoyi sai bai gan shi ba, sai na mai na kira mai shine sai ya dawo.
Eh. Eh. Da kalangun.
Da kalangun kuma sai ya dawo sai ya karɓa sai ya dawo.
Shi ne abin ya ban mamaki dan hankali na yana kan ka, amma na ji kayi kalangu kai kalangu, amma ni in zaka ƙyale ni ka ce wai Musbahu me ka ja kalangu nan, zan ji kawai ka ce gwaron gwan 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 kawai abu da
Eh. A'a yawwa to ai
Ai to ai musu ai ba yanka akuya ba ce.
yawwa.
Yanda ya
Yawwa.
Ba yanka kuma inda ake cewa ku je ku ɗaukan
Yawwa. Kaga
A to shi ke da wannan. To a kusan ƙarshe me za mu ce Labaran, me za ka rufe mana da shi?
Eh, kafin ka ya rufe mana ai Musbahu, akwai wani mai tambaya da Allah da ya tambaya shi ma daga, bari in duba sunansa da kyau, daga Adamawa, shi ma mai suna Ibrahim ai shi ne.
Na'am. Mm.
Ibrahim ai shi ne. Ya ce wai da bai waziri wai ta yaya kuka haɗu ɗan kaɗan, amma a taƙaice cikin minti 2, wai ta yaya kuka haɗu da Labaran?
To Allah ne ya haɗe.
Eh, wai ya aka kuka haɗu?
Gaskiya Labaran yana tare da mai gidana. Kuma muna zaman lahiya da shi, da ni da shi, da kowane mu gaba ɗansu, da shi da mai gidana. To sai Allah ya mai gidana rasuwa, wanda muke muna tare da shi. To kaga shi Labaran mai gidana ne, zan baro garinmu daga can lokacin mai gidana na da rai, zan baro can in zo wurin sa in mai kiɗa. Ya ɗauke ni. In wani abu ya samu in zai kira ni, ya ce mini ya aika min mashin, ya ce mini abin nan yana da wani buki, muna da wani aiki ko babu da, in nace babu da zai zo mu tafi. To tun a farko, tun a wannan lokacin da shi da mai gida suna iya tsama wasa da dariya. Sai ce a kana son ka karɓe min yaro, shi kuma sai ce a yaron ka ne. Suna wasa da dariya tsakanin su.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? To sai Allah ya haɗa mu. To da Allah ya wa wancan rasuwa, to kaga shi kuma da yake ka san irin na daure akwai zumunci. To wannan zumuncin shi kuma bai yadda mu ba. Sai ya ɗauko mu, sai ya rungume mu.
Shi Labaran.
Shi Labaran. To da ya rungume mu, mu kuma sai muka ga mai baya. Da shi ai ka san ba wannan dan ba waƙar dan ba yake yi ba. To amma da yake ka san shi duk inda ya je gari ya ga mai gurmi irin da, duk inda ya je ya ga mai gurmi sai ya ce to shi barin waƙar gurmin zai kawai da ya dawo mu dambe. To da yake ya zama na babu wani mawaƙi a garin su.
Abincin
Eh, akwai abinci a ciki. Babu wani mai mawaƙi a garin su na dambe. Sai dai a kiro mutane a yi a kiro wani mawaƙi ya zo ya ci ganima ya wuce. To shi kuma da Allah ya tsara shi ya dasa shi. Kaga ga yana yanzu kuma Allah ya kira shi, shine yake ji. Shi bai zaci da cewa zai kai haka har ya gani ba.
Kafin mu rufe kuma Alhaji Musbahu, Labaran in mun zo rufewa Allah zai rufe mana da wata waƙa wacce take bakandamiyarsa ce wanda ita ya fi ji da ita duka harkar waƙa.
Gaskiya ne. Wata
Wacce ita ce ƙarshe, wanda in ita ce ƙarshe kafin ka rufe, kafin mu zo, amma kafin ka rufe mana ɗin za mu so kaɗan yi mana kaɗan wa ɗan dambe nasiha da Allah na wannan lokaci.
To, alhamdulillah, yanzu abin da an nasihar da zan wa 'yan damben mu na yanzu nan da na ko'ina da na ko'ina. Na farko dai, don Allah su riƙe sana'ar su da kima.
Alhamdulillah.
Bayan riƙe sana'ar su da kima, su daraja kansu, su daraja sana'ar su, sannan su daraja iyayen gidansu. Duk mai ɗauko ₦10 ya baka, baka san yadda yayi ya same ta ba. To idan fa yayi ma magana yana da kyau ka saurare shi. Saboda ba don komai ba, wallahi wallahi in babu masoya ba bakin komai muke ba gaba ɗayan mu. To sannan kuma kashi na biyu, wurin fitowa wurin dambe sai a ce sai an wa ɗan dambe magana. Wannan abun yana ci min tuwo a ƙwarya. Kaga kamar 'yan damben da da wanda ke dambe yanzu, yaro ya san wurin shigowarsa. Yanzu kamar gida ne a ce an dafa kaza, ai yaro ya san rabonsa. To amma sai ka tarar da yanzu da yaron da babban duk babu babba babu yaro, duk kowa sai an ce wane ko sannan suke yi. Wannan abun ya fi ɓata min rayuwa. Ina kira ga 'yan dambe yanzu. Yanzu ba ma damben ne a akwai ba, alherin damben ne shi ne a akwai, amma kuma 'yan damben ba su san ciwon kansu ba yawancin su.
Akwai abu ɗaya da zan so kaɗan tsokata ga 'yan dambe, Labaran.
Na'am.
Shine wajen a ba wai nan Maraban Nyanya ba, kusan ko ina ma za mu ce maganar tuɓewa da wuri. Dan in ba su tuɓe da wuri ba za ka ga ɗan dambe wai babban ɗan dambe har ƙarfe 6 bai tuɓe ba. To in an zo an tuɓe dukkan lokacin minti nawa ne?
Wallahi.
Ƙarfe 6 ka tuɓe, to shida da daga inda 6:30 ta fa za ga duhu ya shigo. To za ga dambe bai wuce ai ɗaya ba sai ga an tashi.
Insha Allah. Sai an tashi kuma kaga mai amfani.
Ɗan kallo kuma ba haka yake so ba.
Wallahi ba daɗi.
Sai yara ɗin su ma har sun fara ɗaukar wannan al'ada, za ga wasu ma sai makaɗi ya musu kiɗa. Alhali da Labaran ba haka ba ne. Ɗan dambe kowa san abokin dambe in ya zo kowa kamawa zai ba sai an masa kiɗa ba.
Ƙwarai kuwa.
To da Allah zan san su kaɗan tsokata wa 'yan dambe wannan batu.
To na farko dai 'yan dambe kun dai ji abin da yake da nan, sannan kuma kowa gyara ya sani. In ma ka ɓata ka sani. Yanzu a ce 'yan dambe babu babba babu yaro, kuma lokacin sana'ar ka ba komai ya kawo ka sayarwa ba, ko a nan kake Maraba, ko diye diye kake, ko a Kano kake, ko Legas kake, wannan abun fa shine a sana'ar ka. Sannan a ce wannan abun sai an ma magana a kansa, to miye ribar ka? Don haka da Allah a gyara. A gyara 'yan dambe.
To Alhaji Labaran, masu kallo za mu iya cewa ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Labaran ɗan Gwamba da kuma wazirinsa a wannan lokaci. Alhaji Labaran ɗan Gwamba, a ƙarshe za ka rufe mana wannan shiri namu da waƙar da ita ce ka fi ji da ita, ka fi ji da ita, wanda duniya ta san ka fi ji da wannan waƙa.
Gaskiya ne.
Wacce waƙa ce kuma ka rufe mana da ita?
Wahidun mai gyarawa Allah, ya mai sama ba Ni ba mai murna ta. Jalla ka ban rabo na Allah ya fi min. Rabon wani bai da kyau ni da guna. Ni dai labaran mai turaye. Al'amari nuhi gun Allah ne. Can baya da na fito mai ƴar ganga. Ban yi zaton ina yin waƙa ba. Allah ya nuhe ni da waƙar ga tun ina ƙauye har na zo birni. Gashi a yau da mu aka damawa.
Wannan waƙa, Alhaji Labaran, na ji kamar waƙar shi Ramadan Labaran ɗan Bunza ne ko?
Ramadan na autan ɗan banza ba? Ƙwarai kuwa insha Allah.
To Musbahu, sai a rufe mana. Kafin dai a rufe mana, akwai kamar yadda na gaya maka, akwai kamai wanda ya mun alƙawarin ƙuli-ƙuli.
Eh.
Eh, ƙuli-ƙuli daga Muriga.
Ko kai baka manta ba?
Eh, a na zan manta da ƙuli-ƙuli na.
Eh, wani kuli kai aka yi zama da kai ne suke ci kuli kuli. Eh. Eh, ah, gaskiya ne. A masu kalmar sauraron mu, kar ku manta ni Musbahu ina sayar da shaddodi da takalma da kuma maganin sanyi.
Ɗan jarida mai maganin gargajiya.
Eh, kar ku manta dan jarida mai maganin sanyi. Kar ku manta masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe. A ƙarshe labaran, kafin mu je mataki na ƙarshe Aliyu ya rufe mana.
Na.
Alhaji Labaran, a ɓangaren abinci, wani abinci ka fi so?
Alhamdulillah. Ai ni na gona ne na ƙarshe, ni tuwo kawai.
Tuwo na dawa ko me?
Miya na farko da yake ba ƙauyen gaskiya nake, ina son miyar karkashi, ina son miyar kuɓewa. Wa'annan miyan guda biyu ba a yi miyar da nake so wanda ta fi su ba. Sannan tuwo ko na dawa ko na shinkafa ko na masara, ni in dai tuwo ne to an gama da ni.
Ai albishirinka.
Goro.
Shi ma mai tambayar naka haka take.
Waziri bai ga musu an ce bala fusko ko kuma dai kai kuma bari dai mu ko wuce kake so kai.
Ni ai masoncin gaskiya ne, in ban ci tuwo ba me zan ci?
A'a to.
Ni masoncin gaskiya ne, in ban ci tuwo ba me zan ci?
Eh, gaskiya tun da kai ma musunci ne dama dole kai za ka nemi tuwo.
To ka gani, to ka gani. To.
Shi kuma wancan abin shi da kuli-kuli.
Eh,
To masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe kuna tare da mu a wannan channel wanda muke kawo muku wannan wasanni a ɓangaren a jihar Nasarawa. A kamar yadda kuka ji a farko mun faɗa, akwai wato duniyar dambe, akwai damben Najeriya, akwai Musbahu Kano, akwai matatar gaskiya, akwai damben mazaje. Kamar akwai kuma dambe unlimited. Kamar yadda kuke kallo ai damben sport, akwai damben sport. Kamar yadda muke kawo muku wannan wasanni, ku ci gaba da biyo mu in Allah ya yarda. Muna haska muku live kuma kuna biyo mu in Allah da za ku dinga tsintar live wani lokaci lokaci insha Allah.
Amma fa kun yi tuya kun manta da albasa.
Eh.
To.
Gaba ɗayan ku yau na ari bakin ku zan ci muku goro.
To.
Ba ku yi min tambayar cewa in wa masoya na godiya waɗanda suka taimaka min wurin biki na.
Kuma kaga shi ne kuma wannan shiri namu da shi
Shine ma makasudin ma zuwa ga wanda ake wannan aji.
Ko ba haka ba?
muka sha'afa.
Yawwa.
Eh, da kai kanka da shi waziri.
Eh, masu kallo kun san
Gaisuwa.
Gaskiya ne.
ladin da wuce an wa Alhaji Labaran ɗan Gwamba aju a wannan gidan dambe da ɓamɓarewa, kuma masu masoya goma sun masa goma ta arziki, musamman dai ta ɓangare na ma akwai wanda ya aiko wa shi Labaran saƙo na musamman, shine Alhaji Muhammad Sani mai Royal Yawuri, wanda ya aiko ma da kuɗi ₦20,000 ya ce a baka.
20 Insha Allah.
To irin su wani godiya zaka miƙa musu?
To alhamdulillah, na farko dai akwai shi Alhaji Sani. Na biyu akwai Alhaji Atiku Aliero. Na uku akwai Mudassir Mafara. Na huɗu akwai Alhaji Biliya Basakkwace mazauni Lagos. Na biyar akwai Alhaji Ali Manaja, shi ma daga Lagos yake. Na shida akwai Alhaji Abu Joji ɗan mutanen Tambuwal wanda mazauni a nan kudu ne. Na bakwai akwai Alhaji Jamilu Yahaya mai kamfanin Yahaya Bangudu International Investment.
Shi ma ya mana goma, ya mana goma ta arziki.
Kuma eh, muna nan mu ma in Allah da akwai shirye-shiryen da muke masa Alhaji Labaran wannan mai gidan naka.
Mai gidana. Mai gidana Alhaji Jamilu Yahaya shi ma ya yi min 11 ta arziki. Don haka to
Naira dubu goma, ₦10,000 ya ba mu da muka je wannan garin Suleja ko?
Haka ne.
wannan ma ƙaramin aikin sa ne. Don haka waɗannan mutanen ina godiya ga Allah, ina godiya gare su, ina ƙara godiya gare su, Allah ya ƙara arziki. Kai da wanda ma ya taya ni da addu'a, da wanda ya ji daɗin kuɗi, da wanda ya zo ya bani ₦10 a hannu, kamar irin su sai soja, irin su Alhaji Zurmi, irin su Yahaya Kash Ankari, irin su ciyaman wannan Aminu mai anguwa mai Chelsea, da kuma Tanko Director, Da kuma sauran mawaƙan mu su
Tanko Alhaji yawwa.
Irin su Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari.
ma irin su Haruna ɗan ƙasa mai su Alhaji Ya'u, ga su nan dai.
Irin su Alhaji Gambo Mina.
Sai su Alhaji Gambo Mina, maji daɗin 'yar gatan ne, ko da yake dai ina da faɗa da shi, amma dai wannan faɗa ne da mai gida da yaron
Eh.
Faɗan gida ne.
faɗan gida ne ba
Yaro baya shiga.
Eh.
Sai cikin mawaƙa waɗanda suka ba da gudunmawa, Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya, Allah ya ba da alheri. A kusa akwai sarkin yaƙin mawaƙan dambe Alhaji Ashafan kiɗa ɗan Buge. Na biyu akwai Ali Kwasgara, akwai mai gidana Isu Jango, akwai mai gidana Ali Mai Lafiya da Alhaji Abdullahi Digi da kuma Isuhu Yaro Mai Lokaci. Wa'annan sun taya ni da addu'a, eh, sun taya ni da addu'a, kuma ina musu fatan
Wanda yake jihar Legas.
Da Iliya.
alkhairi. Da Iliya Waziri, da Iliya Waziri shi ma ɗan gidan Baba Alhaji Buda, Allah ya ji ƙanshi da gafara, Baba Buda, Allah ya gafarta masa.
Waziri.
Wa'annan mutanen ba ni da makaɗan da a gaban su don saboda suna nuna mini ƙauna 100%. Ni ma ina nan tare da su 100%. Ina yi musu fatan alkhairi, ko kuma iyayen gidana Allah ya ƙara arziki. Wa'anda suka rasa iyayensu suna kabari, Allah ya rahamshe su, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa mutuwa hutu ce. Wa'anda suke da su a hannu su kuma Allah ya sa mu gama da su lafiya, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da mu da su baki ɗaya.
Za su gama da su lafiya. Da mu da su.
To masu kallo, za mu ce ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 1 ga watan 2 shekara ta 2024. Masu ne wanda kowane sati muna kawo baƙo, wato baƙi mabambanta. In yau kun gan mu da wannan, ƙila gobe da ɗan dambe za ku gan mu. In kun gan mu da ɗan dambe gobe, ƙila ko gobe da ɗan kallo za ku gan mu a wannan shiri. Za ku ci gaba da bibiyar wannan shiri a kowane sati wanda ni da Musbahu Kano muke gabatar da wannan shiri kowane sati. Masu kallo, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai wani satin Allah ya yarda.
Sallah, muna godiya.
Eh, a kawo kifi a ci. Ne mu mutunta muke tare.
Eh, za a kawo wannan wannan duk mai sauƙi ne.
To masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe.